Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama 1439, wadda ta daidai da 19 ga watan 5 2018. Muna nan cikin sura ta biyu, ita ce Suratul Baqara. A darasinmu da ya gabata mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 144, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan. Aya ta 143: wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. A yau bi iznihi ta'ala za mu tashi a farkon aya ta 144, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: qad nara taqalluba wajhika fis sama' falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce, qad nara taqalluba wajhika fis sama. Haƙiƙa tabbas muna ganin yadda kake jujjuya fuskarka zuwa sama, ya kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ma'ana kana jujjuya fuskarka zuwa sama, kana nema gurin Allah maɗaukakin sarki ya musanya maka waccan alƙibla ta Baitul Maqdisi zuwa alƙibla wato ta Ka'aba. Falan walliyannaka qiblatan tardaha. Allah ya ce za mu juyar da kai zuwa ga alƙiblar da za ka gamsu, ka yadda, ka samu nutsuwa da ita. Malamai suke cewa an faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan ne saboda lokacin da yake fuskantar Baitul Maqdisi yana son Allah maɗaukakin sarki ya juyar da shi zuwa ga Ka'aba, yana yawan ɗaga idanuwansa zuwa sama, yana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, yana neman Allah maɗaukakin sarki ya juyar da shi daga kallon Baitul Maqdis zuwa kallon Ka'aba. To sai Allah ya ce za mu juyar da kai zuwa ga alƙiblar da kai za ka samu gamsuwa da ita. Sai Allah ya ce fawalli wajhaka shatar al-masjidil haram. Allah ya ce ka juyar da fuskarka zuwa ga ɓangaren ɗaki mai alfarma. Ma'ana ka juyar da fuskarka shatara, ma'ana jiha, nahwa, ɓangaren setin ɗakin Allah wato mai alfarma ko masallacin Allah mai alfarma. Sai Allah ya kira kuma masu imani gaba ɗaya, sai ce wa haithu ma kuntum, a duk inda kuke koma cikin duniya, fawallu wujuhakum shatarahu, ku juyar da fuskar ku zuwa ga wannan ɓangare na masallacin Allah mai alfarma. Ma'ana kenan duk inda kuke a cikin duniyan nan ana son kuma ku juyar da fuskar ku zuwa ga ɓangaren wannan ɗaki na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yake cewa wa innal ladhina utul kitaba, lallai tabbas waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya ba ma littafi, ma'ana su ne Yahudu da Nasara, waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya ba su littafi, la ya'lamuna, Allah ya ce wallahi sun san annahu alhaqqu min rabbihim, lallai wannan juya alƙibla daga Baitul Maqdis zuwa Ka'aba sun san cewa gaskiya ce daga Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana su ma sun san cewa tabbas juyar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga kallon Baitul Maqdis zuwa ga fuskantar ɗakin Allah mai alfarma na Ka'aba, Sun san cewa wannan gaskiya ne daga Allah Maɗaukakin sarki, kuma Allah ne ya wajabta wannan ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Akan haka kenan maganar da suka faɗa wadda muka karanta jiya, da Allah ya kira su da suna jahilai, ma'ana cewa da suke ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha, wani abu ne ya juyar da masu imani ga barin alƙiblar da suke kai? Kenan wannan kawai suna faɗa ne saboda girman kai da ƙoƙarin suka zuwa ga addinin musulunci. Amma su sun san tabbas wannan juyar da wato fuskantar manzala daga Ka'aba, daga Baitul Maqdis zuwa Ka'aba, sun san cewa gaskiya ce min rabbihim, daga ubangijinsu. Ma'ana Allah ne ya wajabta, Allah ne kuma ya tabbatar ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewa ya juya zuwa ga fuskantar ɗakin Allah mai alfarma. Allah ya ce wa mallahu bi ghafilin, Allah Maɗaukakin sarki ba mai rafkana ba ne amma ya amaluna gabarin abin da suke aikatawa. Ma'ana Allah yana sane da duk abin da suke yi, dukkanin abin da suka yi Allah ya sani. Wata ruwaya wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun, wannan ƙira'a amma ya'malun. In mun ɗauki ƙira'ar amma ya'malun, Allah fa ya san abin da suke aikatawa, bai rafkana gabarin abin da suke kullawa ba, da duk abin da suka faɗa da sukar da suka yi ma addini da Allah ya sani. Haka nan ƙira'ar amma ta'malun, Allah Maɗaukakin sarki ya san abin da kuke aikatawa, ma'ana bai gafala gabarin abin da kuke yi ba, ya ku masu imani, wurin bin umarnin Allah da kuke yi da kuma hannuwa da kuke yi akan hanin da Allah ya yi umarni ku hannu cikin abin da Allah ya wajabta muku na farillai da sauransu. Allah ya sani, Allah bai rafkana ba, kuma za ku ga kyakkyawan sakamako akan abin da wato Allah Maɗaukakin sarki ya umarce ku da shi kuma kuka aikata kamar yadda ya ba da umarni. Wannan aya tana nuna mana cewa nassi ne na cewa an juyar da Annabi sallallahu alaihi wasallama zuwa ga fuskantar ɗakin Allah mai alfarma. Wasu malamai suke cewa kad nara taqalluba wajhika fis sama. Imam al-Qurtubi ya ce hadhihi al-aya muqaddimatun fi an-nuzul ala qawlihi sayaqulu sufaha. Shi Imam al-Qurtubi yana ganin wannan aya ita aka fara saukarwa. Haƙiƙa mun ga kana jujjuyar da fuskar ka ɓangaren sama, da sanu ko za mu juyar da kai zuwa ga wata alƙibla da za ka samu nutsuwa da yadda da ita. Sai yake ganin wannan aya ita ta fara sauka. Bayan ta sauka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya juya yana kallon Ka'aba. Sa'an nan kuma sai su Yahudawa suke surutun me ya janyo masu imani suke juyawa suka kalli Ka'aba. Shine sai Allah ya saukar da waccan aya sai ya qulu sufaha'u minan nas. Ina fata an gane, sai ya zama kenan min haisu tartib na mushafi haka annabi ya ba da umarni a jera ta, amma kuma min haisun nuzul wannan ta rigayi sai ya ƙulu sauka kenan, sai bayan sauka wannan sannan sai ya ƙulu ta sauka. Ina fata an gane, in mun ɗauki cewa kenan sai bayan abin ya faru sa'an nan suka yi wannan maganar. A tafsirinmu na jiya ai mun fassara cewa akwai waɗanda ke ganin sai bayan abin ya faru sa'an nan suka yi maganar, har ma suke cewa sai ya ƙulu ɗin nan mudari'i ne amma ma zai ake nufi. Ina fata an gane. To in mun ɗauki wannan tafsiri shine ita ce wannan magana ta Imamul Qurtubi. Amma idan mun ɗauki ra'ayin malaman da ke ganin a'a, ayar babu magana cewa waccan ita ta rigayi wannan ko wannan ita ta rigayi waccan, a sai da waccan ta sauka sannu a hankali sa'an nan wannan ta zo, sai ya zamo kenan ita sai ya ƙulu kamar yadda muka bayani a baya, Allah yana faɗin abin da za su faɗa ne kamun su kai ga faɗa. Ina fata an gane. Idan mun ɗauke shi akan cewa babu magana cewa wannan ce ta rigayi wato waccan sauka, ina fata an gane. Sa'an nan za mu ga wannan aya tana ilmantar da mu abubuwa da yawa. Na ɗaya, tana nuna mana tabbatar da wato gani ga Allah subhanahu wa ta'ala, ma'ana Allah yana kallon komai cikinsa da bansa, tun daga shi da kansa ya ce kad nara. Kad tana nuna ta haƙiƙi, tabbatarwa, tabbas nara taqalluba wajhika, Mun ga yadda kake jujjuya fuskar ka zuwa sama. Wannan ya nuna duk inda ka shiga ka ɓuya, Allah yana ganin ka. Wannan yana tabbatar da sifa ta gani ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi Allah as-sami'u ne kuma al-basiru ne, yana ganin komai a kuma ko'ina Allah yana ganinsa. Fa'ida ta biyu, yana nuna mana cewa ɗaga idanu zuwa sama, ka ɗaga ido ka kalli sama kenan ba laifi ba ne. Ina fata an gane. Don me? Domin Allah ya ce qad nara taqalluba wajhika fi sama. Domin da a ce laifi ne kenan ɗaga idan zuwa sama da manzala ba zai ba, sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ina fata an gane. Amma sai Allah ya ce mun ga sanda kake ɗan ɗaga idanuwanka zuwa sama, kana ɗaga ganinka zuwa sama. Ashe kenan ɗaga gani ka kalli sama ba laifi ba ne. Ina fata an gane. Baya nuna rashin ladabi. Me yasa? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi. Hasali ma za mu ga akwai inda aya ta yi umarnin a kalli saman ma. Afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat wa ila samai kaifa rufi'at. Ka kalli saman ya aka ɗaga ta. Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha. Allah shi ya ɗaga sammai ba tare da tiraku ba, ga ta kuna gani. Ma'ana ɗaga ido ka gani ina aka sa fila, babu. Ko kuma rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha, ya ɗaga sama ba tare da turakun da za ku gani ba, a ɗaya daga cikin tafsiran da mun karanta a nan. Ina fata an gane. Saboda haka kaga ashe kallon saman ma ba laifi ba ne. Suka ce amma banda wasu gurare kamar lokacin sallah. Idan mutum yana sallah baya halatta ya ɗaga idonsa ya dinga kallon sama. Ina fata an gane. Dan Annabi rahama yana cewa waɗanda suke ɗaga idanuwansu suna fuskantar sama a sallah, ko dai su hannu ko kuma Allah ya fauce ganinsu ya zama sun daina gani. To kaga a nan ba za ta ka ɗaga idanu kana sallah kana kallon sama ba, amma babu laifi kenan ka kalli sama don ka kalli ajaib makhluqatillah, ka kalli sama domin roƙo zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na uku, aya tana tabbatar mana Allah Maɗaukaki ne kenan. Ar-Rahmanu alal arshi stawa, yana nuna Allah Maɗaukaki ne saman al'arshinsa. Shi sanya da manzan Allah yake da buƙatuwa sai yake ɗaga ganinsa zuwa ga sama. Ina fata an gane. Wannan aya tana tabbatar da wannan kenan. Sa'an nan aya tana nuna mana wajibi ne kenan musulmi ya fuskanci ɗakin Allah Maɗaukakin sarki mai alfarma a lokacin da wato ya fuskanci Allah subhanahu wa ta'ala da ibada ta sallah. Shi sa Imam al-Qurtubi ya ce la khilafa bainal ulama, babu ko saɓani a gurin malamai cewa annal ka'abata qiblatun fi kulli ufqin, Ka'aba alƙibla ce a kowane ɓangare na duniyan nan. Ko ina a duniya Ka'aba za a juyo a fuskanta. Wa ajma'u, ya ce kuma malamai sun yi ijma'i ala anna man shahadaha wa ayanaha furida alaihi istiqbaluha. Ma'ana duk mutumin da kuma yake ganin Ka'abar gabansa kenan, wanda ya je Masjidil Haram ga Ka'abar yana kallo ido da ido, to a nan kuma ita zai kalla. Wanda ke masallacin Ka'abar zai juya ya kalla ta kowane ɓangare, amma wanda yake duniya a ko'ina in ya kalli jihar da Ka'abar take shikenan. Ina fata an gane bambancin. Misali, jihar da take ta yiwu a ce tana nan ɓarin, amma ba lalle ne ya zama inda na tsaya na kalla shine santa direct har can zuwa Ka'aba ba, amma dai tana daga wannan ɓarin. To kai an hutar da kai idan a wani guri kake ba wato gaban Ka'aba ba, ka kalli kawai daga inda kake ina ɓangaren ta yake, shikenan. Amma kuma wanda yake cikin masallaci ya shigo yana hangenta, to ita zai kalla. Ina fata an gane. Shi sa ya ce wa annahu in taraka istiqbaluha wa huwa mu'ayinun laha wa alimun bi jihatiha fala salata lahu wa alaihi i'adatu kullu ma salla, wa alaihi I'adatu kullama salla. Yace idan ya zama gashi yana kallanta amma sai ya ƙi fuskantar ta, kuma bisa ganganci yana mai sani, sai ya ce bai da sallah, kuma wajibi ne ya maimaita kulli salatin, dukkanin sallar da ya baki ɗaya. Dole ne ya canja saboda me? Saboda bai fuskanci ita ɗakin Ka'aba ɗin ba. Sa'an nan wannan yana nuna mana a ra'ayin wasu malamai suka ce ayat tana karantar da mu cewa idan mutum yana sallah kenan alƙibla zai kalla, gabansa zai kalla, ko kuwa inda zai sa goshinsa zai kalla. Domin ayat ce ta yi wa haithu ma kuntum fawallu wujuhakum shatarahu, duk inda kuke a duniya ku juyar da fuskokinku ɓangaren wannan masallaci mai alfarma. To shin kenan in zan yi sallah nan kawai zan kalla idanuna, ko zan yi ƙasa da idona in kalli inda zan yi sujjada? Zahirin aya ya nuna inda Ka'aba take nan zaka kalla, ba inda zaka sanya goshinka kai sujjada ba. Tunda ce yi shatarahu, fawallu wujuhakum shatarahu. Shi sanya nan ma malamai suka ƙari juna sani. Imamuna Maliku ya tafi zuwa cewa mai sallah zai dinga kallon gabansa ne, ba inda zai sa sujjada ba, ba inda zai sa goshinsa ba. Saboda wannan aya ta ce fawallu wujuhakum shatarahu. Imamu Sauri da Abu Hanifa da Imamu Shafi'i suka ce a'a, ana so ya kalli inda zai sa goshinsa. Ina fata an gane. Imam Maliku ya kalli wannan, su kuma sun kalli wasu ruwayoyi da aka samu. Akwai ruwaya mursala da take nuna a kalli inda za a sanya wato goshi. To sai wasu malamai suka ce a za ka iya raba mas'alar kaman gida biyu zuwa uku. Idan liman shi kaɗai ne mana yake jagorantar sallah, liman kenan, da kuma mutumin da yake sallah shi kaɗai, sai suka ce waɗannan za su kalli inda za su sanya goshinsu wurin sujada. Kenan liman zai kalli wurin sujadarsa. In kai kaɗai za ka yi sallah, za ka kalli gurin sujadarka. Suka ce amma mamu su kuma za su kalli alƙibla, mana za su kalli limaminsu kenan ta baya. Dalilin masu wannan magana suka ce a hadisin Bukhari, bayan an yi sallar kusufi da manzala ya idar da sallah, sai sahabbai suka ce mun ganka a sallah ka miƙa hannu kamar za ka ɗauko wani abu, sai kuma muka ga ka koma da baya da baya. Ai ba zai yi su iya ganin ya miƙa hannu zai karɓo ba ko ya koma da baya da baya ba idan a ce goshinsu kawai suke kallo inda za su sa goshinsu. Dole sai idan mai limaminsu suke kallo, kaga jihar alƙibla suke kalla kenan, ba wai goshinsu ko inda za su sa goshinsu suke kallo ba. Sai suka ce wannan yana nuna kenan mamu a nan za su kalla. Sannan an tambayi wasu cikin sahabbai, da me kuke gane karatun manzala a ɓoye? Sai suka ce da motsawar gemunsa. Shi ma in ba nan ɗinsa suke kallo ba, zai wahala su ga gemunsa na motsawa da karatu inda yake suke sa goshinsu suke kalla. Saboda haka sai waɗannan suke ganin zai fi kyau ma'ana ka kalli jihar alƙibla ɗin, musamman idan kai mamu ne, saboda waɗannan dalilan. In kai liman ne ko kai ne kana sallah kai kaɗai, saboda ka tara ganinka, suna ganin babu laifi ka kalli inda za ka sanya goshinka. Sai dai idan ma kana sallah kai kaɗai ko kana liman ka kalli jihar alƙibla ɗin, za a ce sallah ta yi. Ina fata an gane. Sa'an nan ayat tana karantar da mu cewa fuska tana ɗaya daga cikin gurare mafiya daraja a jikin ɗan adam. Dan Allah ce yi qad nara taqalluba, sai yayi amfani da fuska kawai. Wajhika fis sama, wajhaka fis sama, fuskarka. Amma ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kulliyarsa gaba ɗaya ya fuskanta. Ina fata an gane. Amma sai aka yi amfani da wani wuri saboda fuska guri ne wanda yake da daraja.
Za ga dukkanin abubuwan da Allah ya karrama ɗan adam da su, za ga gansu a fuska. Fuska ita take bayyana kyawun ɗan adam. Hanci, baki, kunne, duka waɗannan fuska ce take tattare da su. Wannan ne ya sanya ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta marin fuska. Aka ce in zaka daki mutum ka kiyaye fuskarsa, saboda ba dan komai ba, saboda guri ne wanda yake da wato daraja. Na'am.
ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين.
Allah maɗaukakin sarki ya ce wala in ataita alladhina utul kitaba, wallahi ya kai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da za ka zo ma waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya ba ma littafi cikin Yahudawa da Nasara, da za ka zo musu bi kulle ayatin, da dukkan wata hujja da dukkan wata aya da take nuna gaskiyar abin da ka zo musu da shi, da take nuna wajibcin da aka ɗora ma ka juya daga kallon wato Ƙudus zuwa ga kallon Ka'aba. Allah ya ce ma tabi'u qiblataka, wallahi ba za su ba alƙiblarka ba. Inda duk wata hujja za ka kawo musu, wallahi ba za su ba alƙiblar taka ba. Innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum kullu aya. Waɗanda kalmar Ubangiji ta azaba ta tabbata a kansu, Allah ya ce ba za su taɓa imani ba. Kai da za ka zo musu da dukkanin ayoyi ba za su yi imani ba, domin in ka zo da duk ayar da za ka zo da ita sai su kangare. Shi sa nan ma Allah ya ce ba za su taɓa bin alƙiblarka ba. Wa ma anta bitabi'in qiblatahum, haka nan kai ma ba za ka taɓa bin alƙiblarsu ba, domin kai kana bin umarnin da Allah ya baka ne. Shi kuma Allah ga inda ya ce ka fuskanta, kaga ba za ka aje umarnin Allah ka ɗauki umarninsu ba ko ka bi son zuciyarsu ba. Wa ma ba'aduhum bitabi'in qiblata ba'd, Allah ya ce haka nan sashin su su kansu ba za su taɓa bin alƙiblar sashi ba. Ma'ana Yahud ba za su taɓa fuskantar alƙiblar Nasara ba, su ma Nasara ba za su taɓa fuskantar alƙiblar Yahudu ba. Kaga su ma a tsakaninsu tahsabuhum jami'an ne amma qulubuhum shatta. Ina fata an gane. Sai Allah ya ce wala in ittaba'ta ahwa'ahum, wallahi da za ka bi son zuciyarsu min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, bayan abin da ya zo maka na ilimi daga Allah maɗaukakin sarki, da za ka aje wannan ilimin da ya zo ma daga Allah ka ba abin da son zuciyarsu ta nemi a yi, shine cewa ka ƙi juyawa ka biye ma abin da suke so. Allah ya ce innaka lallai kai idan a yayin da ka bi wannan son zuciyar tasu lamina zalimina, da za ka zamo cikin masu zalunta kawunan, ma'ana cikin masu zalunta kawunan su, ma'ana za ka zamo cikin waɗanda ba su yi biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala ba. Ina fata an gane. Wannan aya mu kalle ta, akwai wasu abubuwa da za mu ɗan fitar a ciki. Abu na farko, wala in ataita alladhina utul kitab, za mu ga kamar yadda malamai ke cewa sharaɗi ne da rantsuwa suka haɗu guri guda. Kuma ƙa'ida ina rantsuwar take, za mu iya cewa rantsuwar mahazufiya ce, amma lamun ɗin ita ta tabbatar da ita. Wala in, kaga wallahi la'in, ina fata an gane. In ɗin kuma ita take fa'idantar da sharaɗin, ina fata an gane. To akan haka suna buƙatar jawabi. Kowa ya san cewa rantsuwa tana buƙatar mai jawabi, sharaɗi na buƙatar jawabi. To sai dai idan suka haɗu guri guda, to akan gabatar da jawabin Wanda ya fara zuwa, wanda ya zo daga baya shi ba a kawo jawabinsa, sai a share shi. Wannan shine ka'ida, shine abin da Ibn Malik yake faɗa cikin Alfiya, sai ce wa hadhab ladajtima'i shartin wa qasam jawaba ma akharta fa huwa multazim. Yace wai ka share jawabi na duk lokacin da rantsuwa da sharaɗi suka haɗu guri guda, to ka share jawabin ɗaya daga ciki. Amma fa sharewar wajibi ne ka share wanda ya zo daga ƙarshe, jawabin wanda ya zo daga ƙarshe. A nan kaga muka ce wala in ataita, lamul ƙasam ɗin ita ce farko, sharaɗin shine na biyu. To ina ne jawabin? Jawabin rantsuwa ne ya zo, ba jawabin sharaɗi ba. Ina jawabin? Wala in ataita alladhina utul kitaba bi kulli aya, jawabin ma tabi'u qiblataka. Ina fata an gane, ba za su bi alƙiblarka ba. Wannan ya nuna kenan wallahi inda za ka zo da kowace aya ga waɗannan mutane da take nuna gaskiyar abin da kake kai, wallahi ba za su bi ba. Kenan tsagwaron son zuciya ne kenan, ba wai ba su san gaskiya ba ne ba. Ina fata an gane. Shi kuma duk sanda son zuciya ta shigo abu, to ba yadda za a yi, ba yadda za ka yi da shi, sai dai ka roƙi Allah ya shirye shi. Ina fata an gane. Sannan sai Ƙur'ani ya ƙara tabbatar wa manzala cewa ma su a junansu ma wannan ba zai ba alƙiblar wannan ba, wannan ma ba zai ba alƙiblar wannan ba. In ya zama ba Yahude ba zai ba alƙiblar ba Nasare ba, ba Nasare ba zai ba alƙiblar ba Yahude ba. Ashe kenan musulmi ya tunanin ma ba Yahude ko ba Nasare zai fuskanci alƙiblarsa tare da cewa bai yi imani da Allah da annabi ba. To musulmi ma in yi wannan tunanin yana ɓata kansa lokaci. Ina fata an gane. To ina ce alƙiblar Yahudawa? Mun karanta jiya, shine suna fuskantar wannan dutse da ke Baitul Maqdisi. Alƙiblar Nasara su kuma suna fuskantar kawai mahudar rana, gabashi shi suke fuskanta. To shin wannan alƙiblar da suke kalla umarni ne na Allah ko kuwa? Al'allama Ibn al-Qayyim yana faɗa cikin littafinsa Bada'i'ul Fawaid, yace istiqbalu ahlil kitabi liqiblatihim, yace fuskantar da Ahlul kitabi suke ma alƙiblarsu lam yakun min jihatil wahayi, ba ta hanyar wahayi bane. Ashe kenan mu musulmi ake kawo shi da nufin zai tabbata ba. Akwai abubuwan da aka yi inda za ka yi, to kuma ba zai yiwu yayi ba. Kenan sharaɗin babu, ba zai tabbata ba kenan. Kaga kenan wancan hukuncin ba zai tabbata a kansa ba. Misali, Allah maɗaukakin sarki yana cewa annabi wala qad uhiya ilaika wa ila alladhina min qablika la in asharakta la yahbatanna amalu. Za ka yi shirka, kaga sharaɗi ne, ayyukanka za su lalace, wala takunanna min al-khasirina. Shin zai yi annabi ya shirka? Ba zai yiwu ba. Kenan sai a ce wannan sharaɗin ma ba zai tabbata ba. Akan haka jawabin sharaɗin ba zai tabbata ba. Sharaɗin ba zai tabbata ba dan manzala ba zai shirka ba. To jawabin sharaɗin fa zai tabbata ba zai tabbata ba. Kenan ayyukansa ba za su lalace ba. Sai dai waninsa sai zama kamar an tauna tsakuwa ne kawai dan aya ta ji tsoro. Ko wancan aya da Allah yake cewa qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidin. Ce da su idan Allah na da ɗa ni ne farkon wanda zai bautata masa. Inda a ce Allah na da ɗa, kaga sharaɗi ne, ni ne farkon wanda zai bautata masa, kaga jawabin sharaɗin. Ina fata an gane. Shi ma wannan sharaɗin bai tabbata ba. Ai bai tabbata Allah yana da ɗa ba, saboda kaga jawabin ba zai tabbata ba. Ina fata an gane. To haka shi ma a nan, ma'ana manzon Allah bai bi son zuciyar tasu ba. Kaga ashe hukuncin zai kasantu cikin waɗanda suka zalunci kawunansu bai mata su ba. Ina fata an gane. Saboda haka wannan yana nuna mana dai cewa idan mutum ya zama ya ajiye shari'a ya bi son zuciya, to zai haɗu da matsala. Allah ya kiyashe mu. Sannan wannan aya tana nuna mana yadda manzala yake da kwaɗayin wato mutane su shiga hanyar Allah subhanahu wa ta'ala. Aya tana nuna mana Ka'aba ita ce alƙibla ta musulmi, alƙibla ce ta musulmi su kaɗai a keɓance, saboda Allah ya danganta ta zuwa gare su. Wala in ataita alladhina utul kitaba bi kulli aya ma tabi'u, sai ce qiblataka. Kaga ƙiblar manzo Allah, ƙiblar masu imani. Ina fata an gane. Ko da yake wasu malaman na cewa a'a, ba wai alƙibla ce kaɗai ta musulmi ba, alƙibla ce ma ta dukkanin annabawan Allah baki ɗaya. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana cikin waɗanda suka tafi akan cewa Ka'aba ba wai kawai iya alƙibla ce ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da Annabi Ibrahim kaɗai ba, a'a, alƙibla ce ma ta annabawan Allah baki ɗaya. Me dalili? Sai ce Allah ne ya ce inna awwala baitin wudi'a lin-nas lalladhi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina walillahi ala nasi hijjul baiti man istata ilaihi sabila. Kuma ruwayoyi da yawa sun nuna manzala ya ba da labarukan annabawa da yawa sun kama hanya suna talbiya. Yace ga Annabi Musa ya taho ya biyo ta kwari kaza, yana ɗaga sauti yana labbaik Allahumma labbaik, ina ya nufa? Ka'aba. Ga Annabi Isa na gan shi yana ɗawafi, har me in ya kaɗa gashinsa wani ruwa na ɗiga kamar lu'ulu'u. Kaga duk wannan yana nuna me annabawan kenan sun zo nan sun yi ɗawafi. Kaga ya nuna kenan Ka'abar alƙibla ce ba kawai ta masu imani musulmai kaɗai ba, a alƙibla ce baki ɗaya ta dukkanin annabawan Allah. Akan haka waccan magana ta Ibn al-Qayyim ta tabbata cewa kenan Yahudawa da Nasara waccan alƙibla ba ita Allah ya ɗora su akai ba, ƙirƙira suka kenan. Ina fata an gane. Na'am.
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون. الحق من ربك فلا تكونن من الممترين.
Alladhina atainahumul kitaba, Allah ya ce waɗanda muka ba su littafi su ne dai Yahudu da Nasara, ya arifunahu sun san shi, kama ya arifuna abna'ahum, irin sanin da suka yi ma 'ya'yansu. Wa inna fariqan minhum, Allah ya ce lallai wata jama'a daga cikinsu la yaktumuna alhaqa, wallahi suna ɓoye gaskiya na haƙiƙanin yadda al'amarin yake, wahum ya'lamuna, alhalin sun san kuma gaskiya ce amma suke ɓoyewa. Lafazin ya arifunahu sun san shi, damirin zai koma zuwa gawa. Wasu malamai suka ce damirin zai koma ne zuwa ga mas'alar da ta gabata ta canjan alƙibla daga Baitul Maqdisi zuwa Ka'aba. Ma'ana kenan ya arifunahu, ai sun san cewa ɗakin Allah mai alfarma na Ka'aba alƙibla ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama da masu imani, alƙibla ce kuma ta Annabi Ibrahimu, alƙibla ce ma ta sauran annabawa baki ɗaya. Su sun san wannan. Kenan ya arifunahu, ai ya arifuna sun san magana can ta alƙibla da ta gabata a baya, cewa tabbas Allah ne ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallama da canja waccan alƙibla, amma sai suke ɓoye gaskiya. Wasu malamai suka ce a'a, ya arifuna hu lamirin zai koma kan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ma'ana sun san Annabi cewa annabin Allah ne na gaskiya, ba zai taɓa yin ƙarya ba. Ina fata an gane. Kama ya arifuna ma'anan masdariya ce, ma'ana kamar yadda suka san ‘ya'yansu, kama arifati abna'ahum, kamar sanin ‘ya'yansu, haka suka san Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ma'ana sun san manzo Allah tamkar yadda suka san ‘ya'yansu na cikinsu. To tunda sun san Annabi ne mai gaskiya, ashe waɗannan abubuwa guda biyu za su haɗe su baka abu guda. In muka ɗauki fassarar tafsirin cewa sun san wancan al'amari na juyar da kallon Ka'aba, wato kallo daga Baitul Maqdis zuwa Ka'aba, Sun san cewa daga Allah yake kamar yadda suka san 'ya'yansu cewa 'ya'yansu ne. In kuma muka ɗauki wannan ma'anar ta biyu, sun san Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda suka san 'ya'yansu, sun san gaskiyarsa. To ashe tunda sun san gaskiyarsa, ashe labarin da ya bayar na cewa zai canja daga guri kaza da aikin da ya zuwa guri kaza, ashe gaskiya ce kenan. Ina fata an gane. Tare da kuma ƙarin su ma sun san wannan gaskiyar haka take. Kaga ashe kawai girman kai ne shi yasa ma har suke cewa ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Ina fata an gane. Akwai wata ruwaya da Imam Sa'alabi ya rawaito wanda Suwidi ya kawo cikin Durarul Mansur. Za ga da yawa akan kawo wannan ruwaya a wannan guri. Ruwaya ce daga Sayyidina Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yadda. An rawaito cewa Umar yake ce ma Abdullahi dan Salam, a ta'rifu Muhammadan sallallahu alaihi wa sallama? Ka san Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama? Kama ta'rifu ibnaka, kamar yadda ka san ɗanka? Ma'ana Sayyidina Umar yake tambaya Abdullahi ibn Salam kenan. Faqala, sai Abdullahi dan Salam ya ce na'am wa akthar, ya ce eh, na ma san Annabi fiye da yadda na san ɗana. Sai ce ba'athallahu aminahu fi sama'ihi ila aminihi fi ardihi bina'atihi fa araftu. Sai ce ai Allah ya turo amintaccensa daga sama, shine Jibrilu, zuwa ga amintaccensa da ke ƙasarsa, shine Annabi Muhammadu, da siffofinsa, shi sanya na gane shi. Wabni la adri ma kana min ummihi. Yace ɗana ko ban sani ba babarsa ha'inta ta tai ko ba ha'inta ta tai ba. To wannan ruwaya ce mashhura, tana shahara kurin abin nan, sai dai tana da matsala wurin sanadi, saboda hanyar da ta biyo hanya ce ta akwai as-sudd saghir daga kuma al-kalbi. Kowa ya san Muhammad ibn Sa'ib al-Kalbi muttaham ne bil kadhib, wasu ma suna jifansa da ƙarya. Shi ma as-sudd saghir shi ma dai da'ifi ne, saboda haka gaskiya ba za a dogara da wannan gini akan wannan ruwaya kawai a ce tana ƙara tabbatar da wannan ba. A'a, ayar ita kaɗai ta wadatar. Yahudawa sun san gaskiyar Annabi kamar yadda wato suka san ‘ya'yayensu. Allah ya ce kuma wasu daga cikinsu suna ɓoye gaskiya na al'amarin canjin alƙibla da gaskiyar addinin Musulunci, alhalin kuma sun san gaskiya ne. Allah ya ce alhaqqu min rabbik, ka sani ya kai Annabi Muhammadu, wannan gaskiya da Allah ya sanar da kai gaskiya ce daga gurin Ubangijinka. Saboda haka fala takunanna minal mumtarin, kar ma ka kasance cikin masu kokwanto akan wannan gaskiya da Allah Maɗaukakin sarki ma'ana ya sanar da kai. Na'am.
ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wali kullin, ya tabbata ga dukkanin, inna Allah ala kulli shay'in qadir, lallai Allah Maɗaukakin sarki mai cikakken iko ne akan komai. Lokaci yayi? To mu tsaya nan, wallahu alam. Amin.
To wannan mai tambaya ba ya ce assalamu alaikum, da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Ya ce akramakallahu, yakan ji a cikin albuyu ko bai ana kawo kalmar addaman, irin su alkharaju bid daman kenan ina jin da sauransu. Malam, me ake nufi da addaman ne?
To ai abdaman tana da ma'anoni ne da yawa. Kaman alkardu ne da alqirat. Kaga alqiratu daban, alkardu daban. Ina fata an gane. Salaf da salam. Wani lokacin salaf da salam da abu guda ne, wani lokacin kuma salaf daban, salam daban. To idan aka ce addaman da kuma alkharaju bid-daman akwai bambanci, domin alkharaju bid-daman hadisi ne. In shi kuma wannan hadisin ma'anar abin da yake nufi shine dukkan wani amfani da ka samu na abin da ka siya sai ya bayyana kuma akwai aibi tattare da shi wanda baka sani ba, to wannan abin amfanin da ka samu ya zama mallakinka.
Misali, sai ka je kasuwa sai ka sai bawa, da nufin cewa aka ce ma bawan nan lafiya ne kalau ne da shi, lafiya ce da shi, baya da matsala. Ko ka sai shanu na huɗa, aka ce kalau suke, ba su da matsala, babu wani aibi, inda aibi ka dawo da su. Kana dawo da su gida, washe gari sai ka nufi gona, sai suka yi wuni suka yi maka huɗa. Kaga ka samu amfanin ko baka samu amfani ba? Ka samu wani amfani, galla, wani fa'ida daga wannan abin da ka siya. Kana gama huɗa da su sai ta bayyana gare ka wani aibi tattare da su. Me za ka yi? Za ka mai da su a masanya ma ko a baka kuɗinka. To wannan gallar, wannan amfanin da ka samu da su wuni guda suka yi ma, me hukuncin wannan? Shine sai hadisi ya ce alkharaju bitaman, ma'ana wannan amfanin ba za ka biya ba. Ina fata an gane. Wannan shine abin da ake nufi. Ma'ana galla, amfanin da ka samu tattare da bawa sai kuma ta bayyana yana da aibi, to ba za ka biya ba. Amma akwai kuma abin da ake ce ma zaman, shine mutum ya zama ya maka abin da ake cewa garantu, ya zama maka mai ya ma lamuni, ko ya je ya karɓo ka gurin alkali ya tsaya ma da nufin cewa idan baka in bai biya ba ko in ya gudu, shi za a nemo, shi zai nemo ka. Wannan shi ma akan kira shi da suna mai abdaman, ko ya tsaya ma wurin bashi a baka bashi, ko ya tsaya ma wurin ya karɓo ka akan bashin da ake bin ka, ko ya tsaya ma gurin alkali a baka belin, a ba da belinsa yadda zai dawo da shi kotu. Duka waɗannan shi ma ana kiransa da suna abdaman. Saboda haka ya danganta daga ina ko a wani babi wato mas'alar ta zo. Wallahu alam.
Allah ya saka akramakallah. Wannan yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, da fatar malam ya sha ruwa lafiya. Ya ce akar makallahu, idan mutum yana aiki a kamfani, akwai kamfanukan da idan shekara ya zo ƙarshe suna ba da kyaututtuka haka. To malam, me matsayin irin wannan kyaututtuka ɗin?
An dai kyaututtuka ne kawai suke, an yi lissafi an samu riba, an yi kaza, kuma suka ba ma'aikata kyauta, ka karɓa. Manzo Allah ya ɗau kyauta ya ba Umar, sai Umar ya ce atihi afqara minni, ba wanda ya fi ni buƙata mana ya manzo Allah. Sai manzo Allah ya ce khuzhu, karɓi, fatamawwal'u, kana iya juya shi, au tasaddaq bihi, ko kuma kai sadaka. Sai ce fa idza ataka min hadha mal, idan wannan dukiyar ta zo maka ba tare da ka kwallafa rai ba ke na gairin mushrifin wala sa'il, ba kwallafa rai kai ba, roƙa kai ba, sai ce fa khuzu, karɓi. Ya ce wa mala, abin da kuma ba wannan ba, sai ce kaka matsa kanka. Kenan kawai sai wani ya zo sai ya ɗau wani abu sai ya baka. Matuƙar wannan kyautar da ya baka ka san tsakani da Allah ce, ba so yake amfani da kai da wannan kyautar kuma a cimma wani abu na addini na saba ma Allah ba, ka karɓa. Ina fata an gane. Amma in bai baka ba, to bai halatta kuma ka kwallafa rai ka ce lallai sai ya baka ba. Saboda haka idan kamfani abin da ya fitar da kyaututtuka ya rarraba wa ma'aikata, babu laifi ma'aikaci ya karɓa. Wallahu alam.
To wannan mai tambayan tambayoyi ne guda biyu amma sun yi iri guda. Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Akar makallahu, mutum ne izo yi sallah a masallaci, yi shafa'i ko kuma dai sallar asham da ake yi da shafa'i da wuturi. To bayan ya koma can cikin dare sai ya tashi yana so kuma ya yi wata sallar. Ya ji waɗansu malamai sun ce tun da ya riga ya yi wuturinsa can, ya riga ya rufe sallar dare. Akar makallahu, yaya lamarin yake?
A ba ca aka yi an rufe sallar dare ba, ca aka yi la wutirani fi laila, haka hadisi ya ce. Ba a wutiri guda biyu a cikin dare ɗaya. Sannan wata ruwaya ta ce ij'alu akhira salatikum bil laili witran, kuma da ƙarshen sallar ku cikin dare ya zama wutiri. To amma duk da malamai sun faɗi wannan, sai suka ce idan mutum ya tashi cikin dare kuma yana so zai nafila, alhali kuma kamun wato ya tashi ɗin ya kwanta, sanda zai kwanta ya yi wutiri. To ana akwai wasu halaye guda biyu. Hali na farko suka ce duk mutumin da ya san yana da tabbacin zai tashi ƙarshen dare, to ya dinga barin wutirinsa sai ƙarshen dare. Ina fata an gane. Sai ba wutirinsa sai ƙarshen dare. Duk da cewa ya tabbata ga annabi ya yi wutiri farkon dare, ya yi tsakiyar dare, amma dai Aisha ta ce wanta ha witiruhu ila sahar. Ƙarshe dai wutirinsa ya ƙare ne a ƙarshen dare, kamar daidai lokacin sahur.
To duk mutumin da yake da tabbacin zai tashi ƙarshen dare, to ya kwanta farkon dare ba tare da ya yi wuturi ba, sai ya bar wuturinsa sai ya tashi ƙarshen dare sai ya wuturi. Mutumin da kuma ba ya da tabbas na cewa zai iya tashi ƙarshen dare, to shi kuma kan ya kwanta ya yi wuturinsa. To sai ya zama wannan nabiyin sai kan ya kwanta ya yi wuturi sai kuma ya tashi ƙarshen dare kuma yana son zai yi nafila, to ya zai yi? To a nan ne wasu malamai suka ce akwai ɗayan abubuwa guda biyu shi ma a nan. Wasu sai suka ce sai ya raka'a ɗaya. Idan ya raka'a ɗaya yanzu daban, sai ya zauna ya ta iya ya sallama. Wai wannan sallah raka'a ɗaya da ya haɗe ta da waccan ta zama biyu, ta zama me? Ta zama shafa'i kenan. Sai ya ƙara nafilfilin da zai yi, sannan ƙarshe sai ya wuturi. Wasu suka ce a ai ca aka yi la wutirani fi laila, to ya zai yi? Sai suka ce kawai idan ya tashi cikin dare sai ya nafilfilin da zai yi, amma magana wuturi ba zai sake wuturi ba. Wancan wuturin da ya na farkon dare ya wadatar. Kawai wannan nafilfilin da zai sai ya nafilfilin da zai ba tare da ya yi ya sake wuturi ba. Ina fata an gane. Suka ce wannan shine abin da ya kamata ya yi. Sai aka ce to ai kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in yayi wuturi baya ƙara yin wata sallah. Sai suka ce a'a, ai an samu ruwaya da kuma yakan yi sallah. Wani lokacin in yayi wuturi cikin dare ya kammala, ruwaya ta zo kuma yakan yi raka'a biyu a zaune a ƙasa ba tare da ya miƙe ba. Sannan kuma wannan larura ce ta tashi, ya tashi kuma cikin dare da bai san zai tashi ba. Saboda haka yana da dama ya waɗannan wato na filfili ɗin. Saboda haka abin da ya fi in ka tashi cikin dare ba sai ka sake wuturi ba, sai ka iya gwargwadon na filfilin da za ka yi ka roƙi Allah sai ka ƙara kwanciya. Wallahu alam.
To wannan dan uwa ne ya ce assalamu alaikum, ya ce yana so a sanar da al'umma masu sauraron tafsirin shehin malami Sheikh Malam Yakubu Musa Yakub cewa ana sanya karatun a gidan rediyon Aminci mai mita 103.9 a kowace rana daga ƙarfe 4 na yamma insha Allah zuwa ƙarfe 5. Saboda haka ya kamata duk mai abin nan ya nemi wannan tasha ɗin Allah yadda a kullum daga nan har ƙarshen azumi insha Allahu. Kuma gaskiya hakan daman ya cancanta, ya kamata a ce an cika gidajen rediyo da karatuttuka, saɓanin cika gidajen rediyo da kafafen kallace-kallace da komedi da abin da ya kama da wannan. Kullum ya kasance rayuwa kawai ban da ban dariya da sauransu, babu abin da aka sa a gaba. Yana da kyau a ce al'umma sun ɗauki abin da ya shafi addini sosai sosai. Wannan kenan. Sannan kuma kamar yadda ɗan uwa ya gaya mu, akwai ɗan uwa mai ɗaukan abin da na TV a yanzu haka, shi ya kawo kansa da kansa yake wannan ƙoƙari ɗin. Shi ma akwai fatan a sanya shi a cikin addu'a, Allah Maɗaukakin Sarki ya saka masa da alkhairi, ya ƙarfafe shi da kuma masu hali irin nasa.
Amin, amin, amin.
Akwai jama'a da suke ɗaukan nauyin abubuwa daban-daban. Kamar yadda aka sani, sa karatu ɗin nan a gidajen rediyo ba ƙaramin kuɗi yake ci ba. Saboda haka wanda suka yi wannan kasancewa mutane ne wanda suke yi tsakaninsu ga Allah Maɗaukakin Sarki. Saboda haka akwai fatan Allah Maɗaukakin Sarki a yi musu addu'a, Allah Maɗaukakin Sarki ya saka musu da alkhairi. Wannan shine ƙarshen abin da aka kalla.
Kenan. To Allah ya ɗauki musulunci da musulmi, Allah ya kaskanta da kafirci da kafirai, marasa lafiya na gida da asibitoci Allah ya ba su lafiya, mu mutum Allah ya ji kansu da rahma. Dukkan bayan Allah da suke taimaka ma yada addinin musulunci Allah ka taimake su, bukatunsu na alkhairi Allah ya biya baki ɗaya. A ba wai iya waɗannan ba, bai wuce kwana 3 baya ba, wasu suka kira ni, wani tsari suke da shi na tsarin intanet daga ina jin headquarters su tana Ibadan. To amma dukkanin malamanmu na sunna na Najeriya gaba ɗaya suna contact da kowane malami, sukan karɓi lambar wayarsa, sa'annan kuma su nemi ya ba da waɗanda suke harka ta social media wurin tura karatuttuka ko huɗubobi ko wani abu. Kuma tsari ne wanda suka yi babban tsari, ina jin through ko Google ne ko menene. To shi direct ma daga an abin nan sai abin nan. To ni na ɗau abin ma kamar wasa, sai ne mamaki ina ma suka samu lambar wayata, domin shi ɗayan na jin baya jin Hausa, sai dai Turanci za ka yi magana da shi ko kuma na jin ko Larabci. To amma daga baya kuma sai na tura lambar shi ɗan uwa na ce kuma ya tuntuɓe su. To yanzu zancen da yake min sun turo masa ma data ta kai ta nawa?
Ta kai ta 3,000 ko? Kaga nan take. Saboda haka su kuma abin da suke kawai sun ce min da kowane yare malamin ya karatu, kawai kana sa abin nan ɗin malamin, kawai za ka ji duk karatun da kake da buƙata, sawa'un da Hausa ne ko da Yarbanci ko da Larabci ko da su kuma kawai hidimar da suke yi kenan. Domin mun yi wata samina nan kwanan nan akan masu tafsiri, to na ga ɗaya daga cikin shi wakilan ya zo nan, duk abin da aka yi a saminar kuma ya ɗauka, ina jin ma nan take yake yaɗawa. Saboda haka wannan kaga wani nau'i ne na ci gaba wanda muke fatan zuwa gaba za a samu. Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum.